بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. سورة الجمعة مدنية وهي 11 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد رضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yammacin 7 ga watan azumin Ramadan,
Na'am.
shekara hijiran manzon Allah 1437.
Na'am.
Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya karɓi azuminmu, ya karɓi ibada da muke cikin wannan wata mai albarka.
Amin.
Kuma lokaci ne da mafi yawan musulmai ko ina suke a duniya, musulmai sukan zauna ƙarƙashin karatun Alƙur'ani da kuma sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Wata ne na ƙasƙantar da kai da ƙara kusanta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kuma duk ranar duniya, kowace rana Allah yana ‘yanta waɗansu bayi ga barin shiga wuta su zama ‘yan aljanna. Duk rana Allah yana haka. Muna addu'a Allah ka sanya mu cikin wanda yake ‘yantattu ne na Allah Maɗaukakin sarki ga barin shiga wuta.
Amin. Amin. Amin.
Babu abin da zai taimake mu ya ƙarfafa mu wurin samun haka sai dagewa da ibada. Mu yi ta ƙoƙari mu ga cewa sallah da ake yi na dare, sallan tarawi, sallan asham, mu ga cewa muna halatta. Duk mutumin da ya sallan tarawih tare da liman har sai da liman ya sallame na ƙarshe, sannan aka tashi, to Allah zai gafarta mishi zunubansa baki ɗaya. Saboda haka ku yi ƙoƙarin tsayuwa irin wannan wurare wurin salloli, wurin karatun Qur'ani irin wannan, yawaita sadaka, yawaita alheri, maganganun alkhairi. Idan muna yi to sai ga Allah ya sa mana albarka. Allah ka sa mu dace. To mun ga muna cikin ƙarshen wannan sura na Safi, kuma mun san abin da suran ke karantarwa. Sannan yanzu Allah madaukakin sarki ya gwada mana irin gudumawa da ya kamata mutum ya bawa addininsa.
Na'am.
Idan an ce ka taimaki addinin musulunci, in kai taimakon kayi wa kanka ne. Shi yasa Annabi Isa alaihi salam Annabi ne da Allah ya tura shi zuwa ga mutanen Bani Isra'ila. A cikin wannan sura Allah ya ambaci manya-manyan annabawa guda uku. Akwai Annabi Musa alaihi salam, sannan akwai Annabi Isa, sai kuma Allah ya cika da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda wayannan annabawa suna cikin ulul azmi, annabawa masu girma, masu daraja. Sannan kuma ana so a gaya maka suwaye Bani Isra'ila. Idan an ce Banu Isra'ila, su ne mutanen Annabi Musa da kuma mutanen Annabi Isa. Annabawansu ne. Daga cikin manya-manyan annabawan Banu Isra'ila akwai Annabi Musa, kuma akwai Annabi Isa. To yanzu Annabi Isa alaihi salam yana da labarin makirci da Yahudawa suka shirya mishi. Allah ya sanar da shi. Saboda haka akwai kuma disciples ɗinsa, manya-manyan sahabbai makusanta su 12. Don haka ya fito ya nuna musu cikinsu wane ne zai zo ya amince Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mashi fuska irin tawa ta Annabi Isa ke.
Na'am.
Sannan idan ya tafi a kashe shi, kuma a ran tashin kiyama ya samu daraja irin na Annabi Isa ya zo kusa da shi. Wani saurayi cikin waɗannan manya-manyan almajiran, duk lokacin da Annabi Isa ya kira sai ce shi ne. Saboda haka ya ba da kansa. Kamar lokacin da manzon Allah zai hijira, kaga manzon Allah sai ya ɗauko Sayyidina Ali ya ce ya zauna a gida, ya zauna a ɗakin manzon Allah. Menene hikiman? Akwai waɗanda suka ba manzon Allah amanoni, saboda Sayyidina Ali ya isar da wannan saƙo. Kuma dama ya ce bayan ka isar da wannan amana ka same ni. Kenan zai hijira shi ma ya koma zuwa Madina. Duk da cewa an shiryo makircin a kashe manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an yi mitin a Darun Nadwa cewa abinda za a yi a zo a kama manzon Allah, ko a kama shi a ɗaure shi, ko a kashe shi, ko a kore shi a garin. Saboda haka amma manzon Allah sai Allah ya sanar da shi ya fita, ya barwa Sayyidina Ali don ya isar da wayannan saƙonni da ke hannun manzon Allah. Saboda mutanen Makka, saboda sun canja wa manzon Allah suna saboda amincinsa da amana, suna kiran shi Al-Amin, ma'ana amintacce, the trustworthy. Kowa ya yarda da aminci da amana na manzon Allah. To Annabi Isa alaihi salam shi ma ya zo ya gaya wa wayannan almajiransa, wane ne zai bani haɗin kai a kashe shi, sannan kuma ni in yinin kiyama ya yi ya zamanto ya tashi tare da ni zuwa gidan salama. Sai wannan bawan Allah ya amince, shikenan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mishi kama na Annabi Isa. Sannan Yahudawa suka kama shi suka kashe shi. Sun ɗauka Annabi Isa suka kashe. Sai Allah ya ce a'a, ba Isa kuka kashe ba, wa kuka kashe mai kama da shi? Shi ina Annabi Isa? Bal rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi, kuma Allah mai iko ne yayi haka. Sannan idan ƙarshen zamani ya zo, Allah zai sauko da Annabi Isa alaihi salam. Saukowarsa alama ce ta tashin alkiyama. Zai dawo, in ya dawo zai bayyana wa masu cewa shi ɗan Allah ne, ya ce musu shi ba ɗan Allah ba. Sai ya rusa duk wannan alama da ake na cross cross. Duk inda ya ga alhanzir, alade, zai sa a kashe. Wayannan alamomi ne na tashin kiyama, cikin manyan manyan alamomi saukowar Annabi Isa alaihi salam. To shine Allah madaukakin sarki yake gwada mana nan Annabi Isa alaihi salam, wato da ya zo wurin mutanensa sai ya ce man ansari ilallah, wane ne zai taimake ni zuwa ga taimakon wannan addini na musulunci, mu haɗu mu gina wannan addini? Qala al-hawariyuna, sai hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, An kira su hawariyawa saboda yawaita sa fararen kaya.
Na'am.
Kuma mafi yawansu sun keɓe kansu suna ainihin wato kamar su kamun kifi, kullum cikin fararen kaya suke. Saboda haka a kenan hawariyawa su ne sahabbai na Annabi Isa alaihi salam. Sai Allah madaukakin sarki sai ce mana fa'amana ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafara ta'ifa.
Na'am.
Sai wasu yanki daga cikin ainihin wato bani Isra'ila suka yi imani, waɗansu ko suka kafirce. Wayanda suka yi imani kenan sun kasu kashi uku cikin mutanen ainihin wato bani Isra'ila. Sun kasu har kashi nawa? Kashi uku. Akwai waɗanda sun ɗauki Annabi Isa alaihi salam a matsayin wato Allah ne. Su sun ɗauke shi a matsayin ainihin wato Allah, su ake kiransu Yaqubiyya. Su waɗannan sun ɗauki Annabi Isa a matsayin Allah, sun ce wato Allah ya sauko a cikinmu zuwa wani lokaci kuma sai tashi. Saboda haka suna bautansa a matsayin Allah, alhalin babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. To akwai waɗansu kuma daga cikinsu sun ɗauki Annabi Isa a matsayin wa ɗan Allah. Akwai wanda sun ɗauke shi ɗan Allah, su ne Nasuriya. Su kuma suna ɗaukan Annabi Isa a matsayin ɗan Allah, suka ce ɗan Allah ya kasance cikinmu, daga nan kuma sai ya tashi sai ya koma zuwa wurin Allah. Sannan kashi na uku su ne wanda suka yi imani sun ɗauki Annabi Isa a matsayin manzon Allah. Sun ɗauke shi a matsayin wa? Manzon Allah, annabin Allah ne, bawan Allah ne. Saboda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cewa fakhtalafa al-ahzabu min bainihim.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Domin lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya zo da abin mamaki, sun sha mamaki. Gashi nan yaro ne ƙarami, an haife shi a zanin goyo, kuma gashi nan yana magana. Lokacin da uwarsa ta zo da shi suka ce menene wannan, ke baiwar Allah mai addini kuma kin zo da ɗa kuma baki da miji? Saboda haka ta yi ishara cewa ku yi magana da shi. Da ya tashi magana sai wani irin magana, maganan da ya yi Allah mai ya ce?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Sannan
وجعلني مباركا أينما كنت.
Sannan
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Har yanzu da saura.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Sai Allah ya ce me?
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Sai wa yake magana?
ذلك عيسى ابن مريم.
Wane ne mai magana?
ذلك عيسى ابن مريم.
To me ya gaya musu?
قول الحق الذي فيه يمترون.
Allah nan ma Allah na da ɗa?
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه.
Ya lamarin Allah yake?
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Wannan shine lamarin Allah. Annabi Isa alayhi salam lokacin da al'ummarsa, lokacin da mahaifiyarsa ita ce Nana Maryam ta haife shi, ta zo da shi, ta zo wurin jama'ar ta kuma an santa mai addini ce, kamammiya kuma ba ta da miji.
Na'am.
Kuma Allah ya kawo Annabi Isa ta hanyar ta don ya nuna wa duniya Allah mai cikakken iko ne, yana iya komai, kamar yadda bayani ya gabata.
Na'am.
Ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci Hawwa'u daga jikin namiji, ta fito daga jikin namiji ba uwa. Yanzu kuma ga Allah ya halicci Annabi Isa ta hanyar uwa ba uba, da ni da kai da kowa da kowa, kuma kowa na da uwarsa da ubansa. Ko an gaɗa an ce ɗan shege ne, ƙarya ne. Kenan ko da Iyayen ne suka yi zina suka haife shi, sai da aka samu namiji da mace sun dai haife shi ne kafin a kulla aure. To Annabi Isa alaihi salam don ya fidda mahaifiyarsa daga wannan zargi a gane cewa ba zina aka yi ba aka same shi, ɗa ne na mu'jiza, ɗa ne na miracle. Yana zuwa sai uwar ta yi magana, da aka ce mata ina kika samu ɗan, fa asharat ilai, sai ta nuna shi, ta ce ku yi magana da shi. Suka ce ya za mu yi magana da yaro yau aka haife shi?
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Suka ce ya ke Maryam, abin naki akwai hankali? Yanzu jariri a cikin majanyi ɗanye ki ce mu yi magana da shi, kin taɓa ganin ana magana da jariri? Ta ce ku dai yi magana. Sai shiru, can sai jaririn sai ya magana. Qala
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Buɗe bakinsa na farko sai ce qala inni Abdullahi, ce ni bawan Allah. Bai ce ni Allah ba ne, don bawan Allah. Inni Abdullahi ataniyar kitab, kuma Allah madaukakin sarki zai bani littafi na Linjila nan gaba, kuma waja'alani nabiyya, Allah ya sanya ni annabin Allah, waja'alani mubarakan aina ma kuntu,
وجعلني مباركا أينما كنت.
kuma Allah ya sanya ni mai albarka duk inda nake. Sannan
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
kuma Allah ya min wasiya cewa in tsaye da sallah in ba da zakka muddin ina da numfashi ina da rai, to in ba da sadakan zakka kuma in yi sallah. Kinan kana bin Annabi Isa sai ka yi zakka kuma sai ka yi sallah, sannan ka zamanto mabiyin Annabi Isa na gaskiya. Sai me?
وبرا بوالدتي.
Sai ya ce wa barran bi walidati, ni mai biyayya ne ga mahaifiyata, bai ce liwalidayya ba, bai ce ni mai biyayya ne ga iyayena ba.
Na'am.
In ka ɗauki Annabi Yahaya da ya tashi magana sai ya ce me? Wa ba
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Shi sai Annabi Yahaya ya zamanto mai biyayya ne liwalidayhi ga iyayensa, uwa da uba. Saboda haka mu ma iyayenmu aka ce mu musu biyayya. Annabi Isa ku sai ce wa barran biwalidati, ni mai biyayya ne ga uwata ga ta nan, kenan ba shi da uba.
Na'am.
Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, Allah bai sanya ni mai girman kai marashin arziki ba. Sannan
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
wa salamu alayya, amincin Allah ya tabbata gare ni yawma amutu, yawma wulidtu wa yawma amutu, ran da aka haife ni na zo cikin amincin Allah, wa yawma amutu, kuma in zan mutu zan mutu lafiya lau.
Amutu. Wa yawma amutu. Wa yawma.
Shi yasa sai baki suka kashe ba.
Na'am.
Yace ran da zan mutu zan mutu lafiya lau, ba wanda zai kashe ni.
Na'am.
Saboda haka wa yawma ub'asu hayya, kuma ran da Allah zai raya ni ina rayayye ne kiyama zan tashi cikin amincin Allah. Wa yake magana? Annabi Isa ne.
ذلك عيسى ابن مريم.
Wanda ke magana a nan, daga yin wannan magana jariri ke magana duk sai suka rikici. Wannan ya ce anya wannan ba Allah ke magana ba? Wannan ce a wannan ba Allah ba ne, ai dan Allah ne.
Na'am.
Sai Allah ya ce a kun dai rikice ba ku san abin da kuke ba. Me magana? Zalika Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam kenan ke magana. Kuma maganan da ya faɗi qaulul haqq,
قول الحق الذي فيه يمترون.
wannan magana da ya faɗi ita ce gaskiya. Shi ɗin nan bawan Allah ne, amma gashi nan duk kuruɗi. Wannan ya ce dan Allah, wannan ya ce Allah, wannan ya ce kaza. A'a, shi ɗin nan bawan Allah ne ba dan Allah ba. Saboda haka sai kenan Annabi Isa alaihi salam tarihinsa da tarihin mahaifiyarsa da yadda aka yi aka bayyana haihuwarsa har zuwa mutuwarsa ba ka samu a cikin kowane littafi sai Alƙur'ani.
Na'am.
Hatta Bible, littafin Kirista da suka yarda da Annabi Isa suna ganin kamar addinin suke yi, ba ka samu Chapter ko sura da ya magana tiryan tiryan haka akan Annabi Isa da tarihinsa da girmama shi da martabarsa kamar yadda Alƙur'ani ya zo shi. Har ma idan ka kira sunansa a musulunci ba a cewa Isa a yi shiru, sai an ce alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare shi.
Na'am.
A sai mu masu ƙaunar Annabi Isa ne. Idan musulmi ya ce bai yarda da Annabi Isa ba, ya yi ridda, ya bar musulunci. Duk musulmin da ya ce shi bai yarda da Annabi Isa annabin Allah ba ne, manzon Allah ba ne, gaba ɗaya ya zama kafiri.
Na'am.
A sai mu mun fi Kirista masu son Annabi Isa. Saboda me? Mu mun yarda da Annabi Isa, mun yi amanna da shi, mun yarda da Annabi Musa, mun yarda da Annabi Ibrahim da sauran annabawa baki ɗaya. La nufarriqu baina ahadin min rusul. Kowannen su mun yadda, ba mu bambance tsakanin su. Kuma sannan kololuwa mun yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne cikamakin annabawa. Amma shi Kirista sai ce ma ya yarda da annabawa amma bai yarda da Annabi Muhammad. Shi yasa musulunci da ya tashi yin adalci sai ya ce kana iya auro Kirista, kana iya auro Bayahudiya, saboda za ka yi mata adalci in ka riƙe ta. Domin me? Domin ka yadda da annabin da aka aiko wa addininta. Amma sai musulunci yake bai yadda Kirista ko Bayahude ya auri ya musulma ba, saboda ba zai mata adalci ba, don bai yadda da annabinta ba. In ta koma ƙarƙashinsa zai ƙoƙari da ƙarfi da yaji sai ya mai da ita addininsa. Amma kuma musulunci an yadda ita ta zauna a matsayinta na Kirista, a matsayinta na Bayahudiya, ƙarƙashin inuwan addinin musulunci na mijinta musulmi ne, ita Kirista ne, saboda zai mata adalci har ma ya bata ta je ta yi addininta. Shi yasa malaman musulunci suka ce idan mace tana Kirista tana aure da musulmi, sai ta mutu tana da ciki, ita kanta Kirista ce, amma abin da ke cikin cikinta menene?
Na'am.
Musulmi ne, don ɗan musulmi ne.
Na'am.
To ina za a binne ta? In an kai ta makabarta na Kiristoci, azaban da za a yi mata matsayin kafira zai shafi ɗan da ke cikinta. In an sanya ta a makabartar musulmi saboda tana da musulmi a cikin cikinta, a matsayinta na wanda ba musulma ba, azabar tana iya shafan musulmai. Sai malamai suka ce a sa ta in between, ita makabartanta ba makabartan musulmi ba, ba na Kirista. Kaga don a yi mata adalci. Saboda haka addinin musulunci ya yi adalci wa addinan da suka zo kafin shi, har ma Allah Maɗaukakin sarki ya yarda mu aure su, mu zauna tare da su, kar mu takura musu, kar mu ce tilas sai sun shigo musulunci. Sai dai kai mata wa'azi in don raɗin kanta ta gane addinin fa ni'ima. Amma kai a matsayinka na Kirista, in ka auri musulma ba ka iya barinta. Da wuya ku ga wani Kirista ya auri musulma an zauna ya batta addininta, sai ya nuna mata ƙarfi da yaji ta koma addinin Kirista. Shi yasa musulunci ya ce la hunna hillun lahum wa la hum
لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم.
Allah bai halatta wa mata musulmai auren Kiristoci da Yahudawa. Ko an ɗaura auren, auren haramun ne, ko sun zauna ba aure suka yi ba. Amma kai ko da a coci aka ɗaura auren, a matsayinka na musulmi ka auro ta, auren an yadda da shi, musulunci ya yadda ta zauna ƙarƙashinka, ya zamanto aurenta a matsayinta na Kirista an yadda, musulunci ya yadda da wannan aure. Shi yasa saboda adalcin musulunci. Kuma haka yake ko wurin shugabanci, shugabanci na jiha ko shugabanci na ƙasa. In ka sa musulmi yana shugaba, wallahi sai Kirista da waɗanda ba dukkan masu bin addinai gaba ɗaya sai sun gane cewa musulmi na mulki yana musu adalci. Amma in ka sa wanda ba musulmi ba shugabanci, sai ka gane illansa na rashin yin adalci. A fili zai karkata saboda bai gane yadda adalci yake ba. To Annabi Isa alaihi salam, Allah madaukakin sarki sai nuna mana cewa shi Annabi Isa alaihi salam annabin Allah ne. Akwai waɗanda cikin mutanensa sun ɗauke shi ɗan Allah, waɗansu sun ɗauke shi ma Allah, waɗansu ko sun yarda cewa shi musulmi ne, ma'ana bawan Allah kuma manzon Allah. To shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana nan, fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila.
Mm.
Sai waɗansu yanki daga cikin Banu Isra'ila suka yi imani da Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, suka tsaya kuma akan haka. Wa kafara ta'ifa, waɗansu ko yanki daga cikin su suka kafurta, sun ɗauke shi ɗan Allah, wasu ma sun ɗauka shi Allah ne. Amma fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin.
نعم.
Sai Allah ya ƙarfafa masu imanin nan, Allah ya taimake su da ƙarfi akan abokanan gabansu, sai suka waye gari su ne masu rinjaye. Ta yaya? Bayyanan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su da ƙarfi. Su waɗanda suka ce Annabi Isa annabin Allah ne, ba su ɗauke shi ɗan Allah ba, su ba su da ƙarfi, sai zamanto masu rashin rinjaye. Amma da lokacin da manzon Allah ya bayyana kuma suka yarda da manzon Allah suka bi shi, sai suka waye gari su ne masu rinjaye, irin su Abdullahi ibn Salam.
نعم.
Sun yi imani da Annabi Isa alaihi salam, sun yi imani da Annabi Musa, kuma sun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah ya ce masu irin wannan Allah madaukakin sarki ya girmama su domin me? Saboda sun yi imani da wancan annabawa kuma sun yi aiki da addinin wancan annabawa kafin zuwan Annabi Muhammad, sannan kuma zuwan manzon Allah suka ƙara yin imani da Annabi Muhammad tsira da amincin Allah sabbata gare shi. Da wannan aya ya sauka, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana yawo a cikin Makka, yana neman ainihin wato tallafi da taimako daga ainihin wato mutanen Makka don su yi imani. Lokacin da manzon Allah ke cikin garin Makka ya yi wa'azi, dukkan wa'azin da zai yi sun ki ansa. Ba a iya bayyana addinin musulunci sai an je Daru Arka, an shiga cikin wannan gida an ɓoye ibada da kyar suke yi. Lokacin da aka so makarfi aka so fitowa, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana bi loto loto, lungu lungu, yana wa'azi har kasuwanni manzon Allah ya shiga. Ya je Ta'ifa ya yi wa'azi, duk ba su an sami shi ba. Har ma mutanen Ta'if suka riƙa jifan manzon Allah a wancan lokaci. Aka sa matasa zaune gari banza ga sunan sun fito sun ji labarin manzon Allah zai zo ya shiga garin Ta'ifa, suka riƙa jifan manzon Allah da dutse, sai da aka fasa goshin manzon Allah. Manzon Allah ya juyo ya dawo, jini na zuba, mala'ika na duwatsu ya zo ya tare shi. Duk wanda ya san Ta'if ya san wuri ne kamar yadda ka san Gembu. Kwanaki da naje muka je Makka, da ni da Malam Muhammad Kabiru Gombe da Malam Yakubu Musa, muka ce ya kamata mu je mu ga tarihin Ta'ifa nan ya take. Kamar kilomita 150 tsakanin Makka zuwa Ta'if. Muka tashi, duk wanda ya san yadda ake zafi a Makka, an san zafin Makka, amma idan ka haura Ta'ifa za ka ɗauka kana Turai ne, sanyi, ruwan sama, komai ake musu a wuri. Kafin mu je da yake ni na san Gembu, duk wanda ya san Gembu ya san yadda hanyar Gembu yake, yadda ake haurawa haka. In ka leƙa ka kalli wani rami, iya kallonka a hanyar Gembu akwai rami da in ka leƙa ka gani, in moto ta faɗi a cikin wannan ramin, sai dai kawai ya tsaya a yi musu sallah, salatu ghaib. Ba a iya saukowa a je a ɗauko gawan mu, duk wanda ya faɗi a cikin wannan rami. Nan Gembu jihar Taraba. To haka Ta'if yake, kana tafiya kana hangowa, muna hango wani gini kamar tauraro a sama. Na ce ina za mu je? Aka ce wancan da kake hange kamar tauraro nan za mu je. Muna tafiya haka, hatta akwai wani abin hawa na manta wata sunansa, gwamnatin Saudiya ta yi, yana tafiya akan abin nan na igiya na wuta na lantarki, mutane na iya shiga ciki suna tafiya a sama, yan yawon shaƙatawa, cable car yawo. To irinsa za ka ga yan yawon shaƙatawa suna shiga ciki a tafi. To a irinsa ake tafiya har sama. Da muka haura wannan gari na Ta'if, duwatsu kawai da ke tsakanin wurin. To in ka karanta wannan tarihi na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai ka hau wurin ka ƙara yi wa manzon Allah salati da irin yadda manzon Allah ya ratsa wannan wuri har ya kai zuwa wurin mutanen Ta'if.
Mala'ikan duwatsu ya ce mishi, ya Rasulullah, ni mala'ika ne na dutse. Wannan dutse na Ta'if, yadda kuka dutsen Gyambo da ke baku labari. Mala'ika ya ce Allah ya bani umarni in ɗauko wannan dutse a yi rugu-rugu da mutanen Ta'ifa duk a halaka su, saboda sun zubar wa annabin Allah, manzon Allah, da jini a fuska. Manzon Allah ya ce a ina fata a cikin tsotsosu, a cikin zuriyarsu, a samu mai cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Manzo Allah ya ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka shirya da mutane na don ba su sani ba. In sun san cewa ni manzo Allah ne, ba za su min wannan ba. Saboda haka wannan wahala da manzon Allah ya yi bai sa an halaka mutanen Ta'ifa ba. Yau duk wani balarabin da ke rayuwa a Ta'if baya son wannan tarihi, baya son ya ji labarin cewa iyayensa ga abin da suka yi wa manzon Allah. Da za ka gaya mashi cewa ga abin da kakanninka suka yi wa manzon Allah, ba komai, don ya ma walakanci ka gaya mashi haka, wallahi kuka zai dinga yi, saboda wani tarihi ne da ba a so. Manzon Allah da ya bar mutanen Ta'if din ya zo, sai ya tsaya a wani wuri, batnun nakhl. Manzon Allah ya tsaya yana sallah, ga jini nan, dan gidansa Zaid ibn Harisa yana share wa manzon Allah jini, su biyu. Sai manzon Allah ya tsaya ya yi sallar asubahi a wurin, ko kuma ɗaya daga cikin salloli. Manzon Allah na wannan sallah a wannan wurin, sai Allah kuma ya ɗauki karatun da yake na Alƙur'ani, tunda mutanen Ta'ifa, Larabawan Ta'ifa sun ki amincewa da yadda da Ƙur'ani da manzon Allah ya zo da shi. To yanzu karatun da manzon Allah ke yi, sai Allah ya ɗauki karatun sai ya ɗaiɗaita shi, ya jefa shi a dawa a cikin jeji. Sai ga aljanu sun zo sun kewaye manzon Allah, sun kewaye shi, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, kamar sa zamanto shirgi su faɗo akan manzon Allah. Annabi bai gansu. A lokacin suka saurari karatun Alkur'ani, dama aljanu sun fito suna yawo, sun saba samun labarin sama. Aljani ɗaya zai hau kan ɗaya, hau kan ɗaya, ɗaya hau kan ɗaya, har su sato labarin da mala'iku suke kawowa zuwa ƙasa su kai wa bokaye. To in sun haura sai su samu yula ana jifan su da shi. Suka ce akwai abin da ke faruwa a duniya nan, ku je nemo labarin, wai me yasa ba mu samun labarin sama? Sun fito duniya don neman labarin abin da ya hana su jin wannan labari. Sai suka yi gamon katari ga manzon Allah na karatun Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce to a sai ga abin da ya hana mu samun labarin sama.
Na'am.
Suka yi sauraron karatun Qur'ani, da suka saurara gaba ɗaya suka ma yi imani, duk suka musulunta. Manzon Allah bai sani ba. Sai da ya dawo sai Allah ya mishi wahayi ya ce qul uhiya ilayya.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Qul ka ce uhiya ilayya, an min wahayi, annahu istama'a nafarun min aljinn, cewa waɗansu shashi, waɗansu jama'a daga cikin aljanu sun saurare ni yayin da nake karatun Qur'ani. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Suka ce kai, yau mun ji abin karantawa na alqur'ani abin mamaki. Fa amanna bihi, mun yi imani da shi.
يهدي إلى الرشد فآمنا به.
Kuma ya hadi ila rashidi, wannan karatun Qur'ani, wannan mai karatun Qur'ani yana shiryar da mutane zuwa ga shari'a, zuwa ga hanya madaidaiciya. Don haka fa amanna bihi, mun imani da shi.
ولن نشرك بربنا أحدا.
Kuma walan nushrika bi rabbina ahada, daga yau babu ƙara sanya wa ubangijin mu kishiya, ba mu sake yadda da wani boka a bayan ƙasa, ba mu sake yadda cewa wani aljini na da wani tasiri. Gaba ɗayan mu mun koma zuwa ga Allah. Shine Allah ya ba wa manzon Allah labarin sauraron Qur'anin da suka yi, wa israfna ilayka nafara min al-jinni
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Na'am. Sannan
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
me suke gaya wa mutanen su?
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Ya yake? Ya qaumana.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Sannan Wa man la yujib da'iya Allah.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Ulaika. To yanzu ga aljanu nan sun yi imani har ma sun zama masu wa'azi. Sun yarda da manzon Allah, sun shiga addinin musulunci, har ma yanzu sun koma suna wa'azi. Wa istarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran. Ka ambata wa al'ummar ka yayin da muka karkato wasu sashin aljanu suka zo suka yi sauraron karatun Qur'ani da kake yi. Falamma hadaruhu, lokacin da suke ta neman ina ake karatun, ina ake karatun, da suka samo wurin karatun, falamma hadaruhu qalu ansitu, sai suka gaya wa sauran aljanu ansitu, kowa ya shiru, kowa ya shiru. Kaga in ana karatun alqur'ani dama Allah ya ce me za a yi?
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Idan kuna sauraron alqur'ani, inda duk ake karanta alqur'ani, ku yi shiru kuma ku yi sauraro. To aljanu ma haka suka ce. Falamma hadaruhu qalu ansitu, lokacin da suka saurari qur'anin manzon Allah na karantawa suka ce to kowa ya shiru. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin.
Rina.
Yanzu manzon Allah ya gama karatun Qur'ani kuma sun saurara, har sun koma zuwa wurin mutanen su sun zama masu gargaɗi, masu wa'azi. Suna ce qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, ya ku mutanenmu, lalle mun saurari wani irin littafi da aka saukar da shi bayan Annabi Musa. Wannan ya nuna aljanu suna jimawa a duniya.
Na'am.
Sun ce sun saurari Qur'ani da aka saukar bayan Annabi Musa. Irin wannan ne cikin littafin Ashafa wani aljani ko mai littafin ke ba da labari, ko maganan ya inganta ko bai inganta ba.
Na'am.
Sai wai wani aljani ne ya zo zamanin manzon Allah tsira da amincin Allah ta fita gare, sai ya musulunta. Sai manzon Allah ya gane shi, ya ce ga fuska da siffa irin na mutum amma murya irin na aljani. Sai ce ya Rasulullahi, eh, na zo musulunta, amma fa ni aljani ne. Kai aljani ne? Ce eh. To na ganka da alaman furfura kamar ka kwana biyu a duniya, shekaran ka nawa? Ce gaskiya ban san shekaru na nawa, amma dai ina da wayo, ƴaƴan annabi Adam Habila da Kabila ɗaya kashe ɗaya da wayo na lokaci.
Allahu Akbar.
A cikin littafin a shafan da ingancin magana. Saboda haka ya ce na ya zamanin da annabi wani, na ya zamanin da, to zamanin ka kuma yau gani a ciki. To ala ayati hal ya nuna cewa aljanu suna jimawa a duniya.
Mm.
Akwai wani littafi ma as-sahafiyu ma aljinni, wani dan jarida tare da aljani suna dawa fi ɗakin Ka'aba. Wani dan jarida ya rubuta littafi. Suna zaune bayan sun yi dawa fi ɗakin Ka'aba sai ya taka wani bai sani ba, sai ya ba shi haƙuri. Sai suka zo suna nafila a bayan makamin Ibrahim.
Na'am.
Sai ya ce mishi wane ya yi haƙuri na taka, ya ce ba komai ba komai. To ni mutum ni wane suna na wane daga ƙasa kaza, kai kuma daga ina kake? Ce yanzu Allah rama ni suna na wane, kai kuma daga ina kake? Ce ni eh. Sai shiru ya kalle shi ce ni fa gaskiya fa ni aljani ne. Kai aljani ne? Ce to sai an jima. Sai ya kama shi ya dawo da shi, ya ce dawo, jikin shi na makarkata, ya ce a karkare tsoro, ai aljanu da yawa muna da yawa. Ya ce kaga wancan ma mai dawa kai aljani ne, kaga wancan ma aljani ne. Sai don suna zuwa na a cikin sifofi iri-iri na mutane. Ya ce amma me ya dai tsoronka kai da Allah ya baka alƙur'ani?
Allah.
Ai mu aljanu ba abin da muke tsoro kamar falaki da nasi da ayatul kursi.
Yake gaya musu, ya ce wallahi in kana karanta ayatul kursi, kana karanta falaki, kana karanta nasi, babu yadda aljani zai iya tasiri a wurin. Sai ya samu nutsuwa, sai ya ga bakin sa na motsi, sai yana karanta falaki da nasi ne lokaci. Yace kuma sannan ku yi wata karanta la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In kana karanta wannan, ya ce aljani in ya zo kusa da kai sai ya ga kaman wuta ne ke wai a jikinka. To kar ku yi wasa da irin wannan. Haka suka dinga yi. Samu wannan littafi as-safiyu ma aljinni.
Na'am.
Dan jarida tare da aljani suke hira. Sai da ya sake kuma sai ce to da Allah aljani ba ya sifan aljani yake ne? Yace a sifan mu ba shi da kyau. Yace da za ka ga aljani a siffan sa na aljani ranar in ba mai da hankali ba sai ka mutu. Yace ka gani ina zaune ana inda za ka ga siffa na aljani. Yace hancin aljani ya wuce bakin ɗakin ƙofar ɗakin Ka'aba wane wani. Yace mummunan halitta. Amma shi aljani na iya zuwa fitowa ya zama maciji, wani lokaci ya zama to kare, wani ya zama to ɗan adam. Shi yasa manzon Allah ya ce in kun ga maciji a cikin gidajenku kar ku yi saurin kashe shi. In kun ga maciji kar ku yi saurin kashewa. Ku ce in kana yi wa Allah don girman Allah ka bar gidan nan. Ku gaya mashi har sau uku. In maciji ne normal maciji ba zai gudu ba, sai ku kashe shi. In aljani ne kuna hada shi da Allah sau uku zai gudu, zai bar gidan.
Na'am.
Daga nan ka zauna lafiya. Saboda ya tabbata akwai wani zamanin manzon Allah da ya ɗauki sanda ya zamanto ya ga maciji a gidansa, ya kai sara ya duka. Hadisin na nuna da shi da macijin ba san waya riga wani mutuwa ba. A sai ba maciji ba ne, aljani ne. Saboda haka aljanu suna nan ta siffofi iri daban-daban, hanyoyi daban-daban. To wa'annan aljanu ba so nake mu tafi duniyan aljanu ba, mu dawo duniyan mutane ko?
Na'am.
Wa'annan aljanu da suka saurari wa'azi da karatun Qur'ani a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, har sun dawo kuma suna yawan mutanen su wa'azi, suna ce inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Na'am. Na'am. Saboda haka wayannan aljanu sun musulunta har sun dawo suna yawan mutanen su wa'azi, suna ce ya qaumana ajibu da'iyallahi Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, lalle mun saurari wani irin littafi da aka saukar bayan Annabi Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskanta abin da ke gaba gare shi, ya hadi ila alhaqi wa ila siratal mustaqim, yana shiryarwa zuwa ga ainihin wato gaskiya da kuma hanya madaidaiciya.
Inna sami'na.
Saboda haka kenan aljanu sun kama wa'azi daga wa'azin da suka tsosana suka saurara a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To wannan yasa manzon Allah bayan ya dawo daga Ta'ifa da sauran wurare a garin Makka, me zai yi? Akwai lokacin aikin hajji irin na jahiliya. Kafin a farlanta aikin hajji na musulunci, manzon Allah yana bi in an zo aikin hajji da ake yi, domin akwai aikin hajji na jahiliya sai ka zo ka yi dawafi, an yi tsayuwan Arfa da sauransu. Saboda dama aikin hajjin an samo shi ne daga karantarwar Annabi Ibrahim alaihi salam. To a irin wannan lokaci manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya so tallan wannan addini na musulunci. Sai ya zo ya samu taron Larabawa da aka haɗu daga ko'ina a duniya da suka zo Larabawa don aikin hajji irin na jahiliya. Sai na ce ya ku mutane na, ya ku jama'an da ku haɗu a wurin wannan aikin haji, kuna aikin haji ne irin na Annabi Ibrahim, amma ku zo ku yadda da musulunci, ku karɓi addinin musulunci. Yana ce ya ku mutane na, Ƙuraishawa sun hana ni in isar da saƙon Allah, sun hana ni isar da saƙon Allah, ko cikin ku akwai wanda zai taimake ni mu haɗu da shi mu yi ƙarfi in isar da wannan saƙo na Allah? Haka manzon Allah yake talla. Sai aka samu waɗansu mazaji cikin mutanen Madina, Aus da Khazraj. Sai suka ansa wa kiran manzon Allah, suka zo suka keɓe da shi. Shine bai'atul Aqaba. Suka yi wa manzon Allah ainihin wato mubaya'a cewa za mu taimake ka kuma mun yarda da abin da kake yi. Manzon Allah ya musu wa'azi, ya karanta da su addinin musulunci, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. Mutanen Madina suka ce to wannan ai shine addini na gaskiya. Suka karɓa, suka musulunta. Suna musulunta suka ce to ai babu shakka za mu taimake ka ka isa da saƙon Allah, mun maka mubaya'a, kuma kowa zai yaƙe ka kowane iri, za mu fito mu kare ka. Suka koma Madina, sun zo suna ba musulmai ba, sun koma Madina suna musulmai. Saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi har ya tura musu Mus'ab bin Umair don ya je ya ci gaba da karantar da su addini a Madina. Ya zamanto shine jakada na manzon Allah, ambasadan manzon Allah a Madina. A haka addinin musulunci ya fara shiga Madina. Shine dalilin wannan aya da Allah madaukakin sarki ya saukar na cewa ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ko kunu ansarallah, ku zamanto masu taimakon addinin Allah. Sai manzon Allah ya ce wa taron mutanen Makka, wane ne zai kasance ansarullah, mai taimakon addinin Allah? Shi yasa aka sa mutanen Madina ansar, masu taimakon addinin musulunci, don sun karɓi addinin musulunci kuma sun yadda za su taimaki manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
Na'am.
Har Allah ya yaba musu a cikin Alƙur'ani, wasabiquna al-awwaluna.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Na'am. Na'am. Waɗannan mutane na Madina Allah madaukakin sarki ya yaba musu. Wasabiquna al-awwaluna, waɗanda suka yi rige-rige na farkon karɓar musulunci, min al-muhajirina wal ansar, daga cikin ainihin wato al-muhajir su ne wanda suka yi hijira daga Makka suka koma ina? Madina. Wal ansar su ne Ansarawa mutanen Madina, da Aus da Khazraj ɗin nan da suka zo aikin haji, manzo Allah ya musu tallan addinin musulunci, suka karɓa suka koma Madina. Daga nan musulunci sun bunƙasa, musulunci sun bunƙasa, har musulunci ya girma. Daga nan suka gane irin cutar wanda ake yi wa manzon Allah a Makka, suka aiko suka ce ya Rasulullah, ka zo yanzu mun shirya za mu karɓe ka a Madina, ka zo ka kafa daular musulunci. Yanzu Madina gaba ɗaya ta ɗauki harami, kowa musulmi ne, sai kaɗan abin da ba a rasa ba. Saboda ya tura an je an karantar, an karantar, an karantar. Shi ko manzo Allah yana ina? Yana Makka har yanzu.
Na'am.
Yayin da mutanen Makka suka shirya cewa za su kama manzon Allah, suka yi mitin cewa za a kama shi a kashe shi, to shikenan Allah madaukakin sarki ya bashi izinin cewa ya hijira. Ya zo ya yi hijira, ya fita tare da Sayyidina Abubakar da rana tsaka suka bar ainihin wato Makka. Suna ƙaunan garin Makka, mahaifarsu ne, amma suka fita babu yadda za su yi don hijira da ake. Manzo Allah ya hijira ya komo zuwa ainihin wato Makka, ya bar Makka zuwa Madina. Tafiyan dare dare ake yi, sai da suka yi hayan dan haya da Sayyidina Abubakar ya biya shi cewa yaya za a yi ka nuna mana hanyar ainihin wato Madina. Suka yi hijira suka dawo cikin kogo suka ɓoye, saboda mutanen Makka sun ba da jinga cewa duk wanda ya kamo manzon Allah akwai wani irin ainihin wato kuɗi da za a bashi, saboda sun nemi yadda za su kawo manzon Allah su kashe sauransa. Sun yi hijira sun fito, Sayyidina Abubakar na cikin tashin hankali, har ma da suka shiga cikin kogo, lokacin da suka zo suke leƙawa kogon, Sayyidina Abubakar na cewa manzon Allah, wallahi da ɗayansu zai leƙa ƙasa Da ya ga wato da ya ga Rum. Manzo Allah ya ce, ya kai Abubakar Siddiq, me kake zaton na biyu da Allah madaukakin sarki ya kasance tare da mu, wane ne na biyun wa'annan su biyun, na ukun su shine Allah. Me kake zaton cewa dogaron mu ga Allah, Allah zai bari a cutar da mu? Allah ba zai bari. Saboda kar ka damu, la tahzan inna Allaha ma'ana, kar ka yi bakin ciki, kar ka shiga cikin damuwa, Allah madaukakin sarki yana tare da mu. Yana ce law anna ahadahum, da ɗaya daga cikin su nazara ta qadamaihi, zai dubi kasan ƙarƙashin kafarsa, ji sayyidina Abubakar, la absarna, da ya gamu. Fa qala, sai manzo Allah ya ce da shi, ma zannuka ya Abubakar bi isnaini Allahu thalithuhuma, me kake zato mutane biyun da suke tare na uku su shine Allah. Shi yasa Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
Allahu akbar.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Allah madaukakin sarki ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Imma ba ku taimake shi ba, ba ku taimaki manzon Allah ba, in kun ki kawo manzon Allah gudubawa, to ai Allah ya ba shi taimako. In ka ki taimakon addini, Allah na nan zai taimaki addininsa. Iz akhrajahu allazina kafaru sani sunayn, lokacin da kafiran Makka suka fidda manzon Allah yana ɗayan na biyu kenan, shi da sayyidina Abubakar su biyu suka fita. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan, yayin da yake gaya wa abokinsa cewa kar ka yi bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu.
Ya ta.
Suna zaune cikin kogon nan, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi na kwanci akan kafan sayyidina Abubakar. Abubakar ya miƙe kafarsa, in manzon Allah zai bacci sai kwanta. An ce har wani lokaci kunama ya sare sayyidina Abubakar, amma saboda kan manzon Allah na kan kafan sayyidina Abubakar bai iya motsawa ba duk da wannan saran kunama ta sare shi. Sai dai kawai sai da manzon Allah ya ji alamar hawaye na zubowa na diga a fuskar sayyidina Abubakar, ya ɗigo har kan manzon Allah, sai manzon Allah ya farka, sai ya gano cewa sayyidina Abubakar na cikin damuwa. Me ya faru? Sai aka kunama ce ta harbe shi. Manzon Allah ya sa hannu wurin ya kama ya mishi addu'a, sai gashi Allah ya tafi da dafin kunama.
Allahu akbar.
Duk da irin wannan hali da sayyidina Abubakar ke ciki, shi ke fita ya zo ya samu mai kiwo da dabbobi, ya nemi a taimake su, aka ba su ainihin wato nono ya tatsa ya kawo manzon Allah. Cikin wannan hali ya ba da ainihin wato jinga na kuɗi mai yawa don a nuna musu hanya, dare dare ake nuna musu hanya har aka kawo su Madina. Irin wannan wahala da irin wannan ɗawainiya da sayyidina Abubakar yake yi, a ce an samu cikin musulmai akwai mai zagin sayyidina Abubakar.
Ai, ne mutum ba Allah ya sauka.
Irin yadda ya tattalin wannan addini, dube da ya riƙe manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya haiba musu addinin nan kusan gaba ɗaya su suka yi wahalarsa, suka tsaya tsayin daka.
Ai.
Shi yasa Allah madaukakin sarki ya yaba musu cikin Alqur'ani ya ce wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا.
Kaji ulaika humul mu'minuna haqqan, su ne mu'mine na gaskiya inji Allah.
Mm.
Sune
لهم مغفرة ورزق كريم.
su ne wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa hajaru, suka bar gidajensu don Allah, bayan sun yi hijira kuma wa jahadu, kuma suka yi jihadi saboda wa?
Ya
Fi sabilillah.
Mm. والذين آووا.
Su ne muhajirai, mutane ainihin wato Makka. Wallazina awu wa nasaru, waɗanda ko suka tattaro su suka taimake su, su ne mutanen Madina, suka ba su masauki.
Mm. Mm.
Manzon Allah da aka yi hijira ya ce mutanen Madina, wayannan ƴan uwanku ne, ku ba su masauki. Sai ka ga mutumin Madina ana rige-rige, wannan na ce wannan nawa ne, wannan nawa ne. Sai ya ɗauko mutumin Makka ya kawo shi gidansa. Akwai wanda ya kawo shi gida cikin mutanen Makka da aka haɗa shi da abokinsa, ya ce zan raba gidan kashi biyu, ka ɗauki rabi naka rabi nawa.
Allahu akbar.
Mata na ina da su guda biyu, zan fidda su, ka zaɓi wacce kake so, wanda ta yi maka in sake ta, in ta gama idda ka aure ta.
Saboda ƙauna. Abdurrahman bin Auf abokin haɗin sa haka yi mishi, ya ce a'a, matan ka riƙe su. Wannan gari akwai kasuwa? Yace akwai kasuwa, nuna mai hanyar kasuwa.
Mm.
Aka nuna mishi hanyar kasuwa. Kankace kobo ya je kasuwa ya soma kasuwanci. Bayan ɗan lokaci kankani manzon Allah ya gan shi da lalle a hannunsa. Ya zo fada manzon Allah yana dariya. Annabi ya ce ya kai Abdurrahman ɗan Auf, alama ya nuna kamar ka angwance, don ango ke yin lalle.
Na'am.
Ko ka yi aure ne? Ya ce wallahi ya Rasulullahi na yi aure. Har ya zo ya shiga kasuwa, har ya samu jari, har ya auri mata a Madina.
Allahu Akbar.
Har ya ɗauki dukiyarsa mai yawa ya riƙa taimakon addinin musulunci da shi. Har Allah ya yi mishi albishir da aljanna saboda taimakon addini.
Allahu Akbar.
Saboda haka waɗannan mutane haka suka ringa yi. Wata rana a fadar manzon Allah wani mutumin Madina, wani ya taso ya zo cikin tashin hankali da wahala a Madina, cikin yunwa. Ce ya Rasulullahi ina jin yunwa. Annabi ya aika gidansa ko za a samu abinci, aka rasa gidan manzon Allah babu abinci. Kun san akan yi wata biyu gidan manzon Allah ba a kunna wuta ba.
Mm.
Manzon Allah in ya tambaya a gidan nan sai a ce babu komai sai ruwa ya Rasulullah. Nan ma babu komai sai ruwa ya Rasulullah. Sai annabi ya ce cikin mutanen Madina, shin wane ne cikin ku zai iya ɗaukan wannan bako ya je ya bashi abinci? Wani ya ce ana ya Rasulullah. Ya karɓi bakon manzon Allah, ya zo da shi gida. Yana shigowa gida ya ce matarsa albishirinki, ta ce goro. Ce manzon Allah ya bani bako cewa yau mu zo mu mishi shagali, mu bashi abinci, Allah kaɗai ya san abin da Allah zai ba mu. Ta ce ai ba abin da ya rage a gidan, abincin yara ne, abincin ma bai wuce na mutum ɗaya ba cikin ƴaƴanmu.
Mm.
Ya ce to ya za a yi kenan? Ya ce to kin san abin da za a yi? Bari mu yi, ki ɗauko abincin a gyara, wannan baƙon zai shigo, sai mu zamanto ki kawo kwanon abincin zan sa a kusa da shi, sai in kashe fitila yayin da ake cin abinci, sai in sa hannu a cikin kwano kamar ina cin abincin tare da shi, wannan abincin sai ya cinye shi.
Na'am.
Yara kuma su je ki lallaɓe su, ki sa girki kamar cewa za a dafa abinci, suna ganin tsammani wa rabuka.
Mm.
Da haka a rarrashi yara har su yi bacci. Ta je ta rarrashi yara suka yi bacci, ana rairayen su har suka yi bacci. Abincin kuma da aka kawo shi kuma ya kashe fitila, bako kuma yana sa hannu cikin abinci, sai yana ganin yana kai hannu kamar tare suke ci. In ya ɗauko, alhalin baya cin komai, sai da bako ya ci ta cil ya koshi.
Allahu Akbar.
Sannan yana fitowa washe gari yana zuwa fadan manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Sai manzon Allah ya ce jiya Allah ya yi dariya kuma ya yi mamaki na bawan Allah.
Mm.
Allah yana mamakinka da kai da matanka, wanda ko duk Allah ya yi mishi dariya ya yi mamakinsa ɗan aljanna.
Allahu Akbar.
Alhalin bai gama manzon Allah me ya faru, sai ga manzon Allah na bashi labari, abin da kai na girmama wannan bako, abincin kenan da kai da ƴaƴanka kuka haƙura, kuka yi sacrificing gaba ɗaya, kuka ba wa bako, Allah ya yaba muku, Allah ya sa albarka.
Allahu Akbar.
Yana zaune bai tashi ba, sai Allah ya sauko da aya cikin Alƙur'ani, wa yu'siruna ala anfusihim
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
To Allah ma gashi ba mu kai ƙarshen aya ba da fassara shi, kuma mai daga lokaci ya ce lokaci yayi. Saboda haka haka dai za mu ta haƙuri. Ayi haƙuri, muna faɗaɗa bayanan saboda a ƙara fahimtar yadda karatun yake.
Na'am.
Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka. Mun ga irin darajar ainihin wato wayannan mutane na Madina, Ansarawa, da haka in kaga wani na zagin sahabin manzon Allah ka san matsayinsa.
Amin.
Ba mai tsine wa sahabin manzon Allah ko matan manzon Allah sai dan shi'a.
Ƙwarai.
Mai yin haka kamar yana so ne ya soki addinin musulunci. Yanzu da Allah wanda ya soki sayyidina Abubakar, ya soki matan manzon Allah, kuma ya dawo ya ce yana son annabi, gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne, yaudara ne.
Ƙarya ne.
Allah shi taimake mu.
Amin.
Muna fata Allah shi mana jagora, Allah ya sanya albarka mai yawa cikin abin da muka gabatar, kurakurai muna fata Allah ya gafarta mana. Saboda Allah ya sanya albarka cikin wannan ƙasa ta mu, ya ƙara ba wa shugaban mu lafiya, ya da mana da shi gida lafiya, ya ƙara sanya albarka cikin wannan jiha ta mu ta Adamawa da sauran jihohin Najeriya musulmai, Allah ya zauna da mu lafiya baki ɗaya.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق رئيس دولتنا لما تحب وترضى. اللهم هيئ له بطانة صالحة ناصحة تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم عافه في بدنه. اللهم أدل عمره في رضاك. اللهم أدل عمره في طاعتك. اللهم وفقه لما تحب وترضى. اللهم اجعله سببا لوحدة الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائه أعدائنا أعداء الإسلام أينما كانوا وحيثما صاروا بمشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اجعلنا صبورين وجعلنا شكورين وجعلنا في أعيننا صغارا وفي أعين الناس كبارا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.